Wasu tun suna yi ba a ganewa, ta kai ga an fara ganewa. Sannan da ne magana ta cewa ne waɗanda suke yi. Matuƙar idan kin san ke ba kya wannan ɗabi'ar, ba
Kai da kake magana kake cewa wai ko na ji haushi ne ko ni ma ina yin ciko shi yasa na fito ne magana. Kai ka gana ma kama da irin waɗanda suke yin ciko? Ka kalli hannuna, hannuna kawai. In ka kalli wannan hannun nawan, kaga ai akwai tsoka a jikin shi, alaji. To kai lissafi, ya bayana zai kasance, ya gabana zai kasance. Ka gane me nake nufi? Na yi magana ne kawai saboda ta jawa mutane da yawa zagi a comment section. Kuma sannan duk wanda aka zo aka zage shi, wallahi tallahi tana da alhaki a cikin wannan abun. Shi yasa kawai na yi magana, saboda abin da ta yi bata kyauta ba, bata kyauta ba, bata kyauta ba. Shi yasa na fito ne magana. Duk abin da babu ruwanka a ciki, kar ka sa kanka. Duk abin da babu ruwanka a ciki, kar ka sa kanka. Ka ji abin da yasa na yi magana. Ni akwai waɗanda nake tare da su, wallahi da ne wannan bidiyon na ɗazu da na sake, cewa suka yi chatting suka yi, suka ce min wallahi tallahi su ma haka ake zagin su, amma wallahi tallahi su Allah ya isa ba su yafe wa Aisha Humaira ba. To me amfanin haka? Mutum kawai shikenan, kai shikenan kawai sai kawai ka zo kawai ka zauna ka dinga shiga abin da bai shafe ka ba, ka dinga faɗan abin da baka da tabbas a kai. Wallahi tallahi ba ta da tabbas akan wayanda take magana da su, ba ta da tabbas. Idan wa'inda kike da tabbas akan su ne, ki fito ki kira sunayensu, ki ce kina da tabbas akan su. Wance da wance da wance da wance da wance kuna yin ciko, na san kuna yi, a gabana na gani, ko kuma a gabana kuka sai abin ciko na gani, something like that. Da ki iya fitowa ki faɗi abin da kika san cewa kin sani akan wa'inda kika sani, ki fito ki kira sunan su. Amma ba wai ki zauna ki jama'u ki ce wai duka yawanci 'yan matan a cikin kashi 100 kashi 99. Haba hajiya, haba hajiya, haba. Wallahi idan wani ya ji wannan maganan, na rantsi da Allah cewa za a yi hassada ce. Kine wa'inda Allah ya ba su sura mai kyau hassada, saboda ke baki da shi. Ni shi yasa ba kowane abu in dai kaga na fito na yi magana akan abu, to ya shafe ni. In bai shafe ni ba, zan fito na yi magana ba. Ko yanzu ma da na fito na yi magana, saboda ana zagi na a comment section, shi yasa na yi magana. Na ce kar wanda ya ƙara zagi na. Na ce kuma ita ne ta jawo ake zagi na, ba ni ba, da duk waɗanda ake musu comment ake zagin su. Kuma ita ce abin da yasa na yi magana kenan. Amma mutane da ke kwakwalwanku na kifi ne, yawanci mutane daƙiƙai ne, ba su da lissafi. Wai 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 sai aka zo ake min comment, wai wasu suke min comment wai ko kuma da kin jawo shine, ko ke ma kina yin cikon ne. Kalle ni da kyau, in kaga ciko a nan sai ka faɗa. Hannuna in ka kalla, ai kaga dai, kaga hannuna, ya kaga tsoka alaji, ya kaga tsokoki? To jikin ma haka yake, tsoka.
Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da warhaka. Na sake dawa a karo na biyu game da bidiyon da na yi jiya akan zancen ciko da na yi magana akai. Na ce yawanci mata suna ciko a wannan zamanin, matan kuma koma na ina ne, yawanci ana yi. To, da gaske ne yawanci ana yi ɗin, ku da kuke yi, matan da suke yi sun san cewar haka ne. Sai na ba da shawara na ce mu daina takura kanmu, mu zauna da irin halittar da Allah ya ba mu. Waɗanda muke yi domin su ɗin, idan sun san cewar fa ba su da zaɓi, ga yanda muke, ga yanda Allah ya mu, za su haƙura su karɓe mu a haka. Ba sai mun yaudare su ba. Na yi imanin cewar ba za a rasa aurarraki da dama da suka mutu saboda yaudara irin wannan ba. Sai ka zaci ga yanda mutum yake, sai daga bayan an zo an yi aure sai kuma sai ka gane ba haka ba ne. Sai zaman ya ki daɗi. Na tabbatar da cewar ba za a rasa haka ya faru sau da yawa ba. Saboda abubuwa ne da suke faruwa sosai a wannan zamanin. Wasu tun suna yi ba a ganewa, ta kai ga an fara ganewa. Sannan da ne magana ta cewa ne waɗanda suke yi. Matuƙar idan kin san ke ba kya wannan ɗabi'ar, ba da ke nake ba. Idan duk sanda ka ji ana magana aka ce ana magana nan ne da waɗanda suke yin abu kaza, to fa da iya su ake yi, ba a yi da kai da baka yi. Duk wanda baya yin abu aka ce ga da waɗanda ake yi nan, kar ka saka kanka a ciki, ba da kai ake ba. Wanda ake yi domin su aka ba su shawara, wanda shi ma ba umarni ba ne, babu wanda na aifa balantana in ba su umarni ko kuma in masa dole. Shawara na ba da ta fatar baki, na ce maza idan har sun kalli mata sun aure su, to su yi haƙuri da yanda suka same su, ko da a ce abin da suka hanga suka aure su domin shi, sun yi aure sun zo sun ga ba haka ba ne, to su yi haƙuri. Mata, ga abin da muke yanzu. Gaskiya na faɗa. Duk wanda yake yi da ma waɗanda ba sa yi, maganar da na yi jiya sun san cewa gaskiya na faɗa. Son zuciya ne kaɗai zai sa mutum ya ji haushin magana ta, ko kuma son zuciya ne kaɗai mutum zai sa mutum ya ce na faɗi ba daidai ba. Abu ne a bayyane fa yake fa, wallahi a bayyane yake. Yanzu tun ba a ganewa, da yawa wallahi sun fara ganewa, saboda Yau zaka iya yin wannan shigan ba tare da ka saka cikon ba, gobe sai ka zo kai wani shiga kuma sai a kalli, ya za a yi dare ɗaya kuma a ga ka canja. So duka irin wani abu ne magana akai. Duk wanda ya ji haushi, dama jiya na ce zan yi bidiyo amma a yi haƙuri a gafarce ni. Na sake bidiyo, na sake repeating abin da na faɗa, kuma na ce duk wanda ya san baya yi ba da shi nake ba. Waɗanda ma suke yin shawara na basu. Idan kaga zaka ci gaba da yi, falillahi alhamdu, sai ka ci gaba da yi. Amma dai ni na faɗi abin da zan iya faɗa a fatar bakina. Ban yi bidiyo da niyyar in ciwo kowa mutunci ko kuma in zagi kowa ba. Ko kuma masu zuwa, wanda yayi da wanda bai ba, kuna musu comment, sun ce kuna musu comment, kuna ci musu mutunci. Ku gane akwai waɗanda suke da na gaske, akwai waɗanda ba su da na gaske. Ba lalle ku iya ganewa a haka ba. Kawai dai su sun san kansu masu yi, marasa yi ba kuma sun san kansu. Kawai dai shawara na ba su, da masu yi nake, sun san kansu, za su iya gyara in Allah ya taimaka. Ina muku fatan alkhairi. Sannan kuma da Allah idan an ji haushi a yi haƙuri a gyara ko. Na gode, ina mai sake bada haƙuri da Allah a yi.